Wato daga musulmi, yayan wa musulmi, wannan a taƙaice ita ce ainihin aƙidar Shi'a. Wannan abubuwa su ne barazanar Shi'a. Don haka Shi'a tana da barazana uku gare mu. Ina ce mu, ina nufin musulmin Najeriya da ma musulmin Afirka gaba ɗaya. Barazana ta farko shine yaƙi akan aƙida, ƙoƙarin sai sun fidda mutane daga musulunci zuwa kafirci, ƙoƙarin sai sun sa an jefar da Ƙur'ani a bayan baya kamar yadda Yahudawa suka yi, fa nabazuhu wara'a zuhurihim. Mu ma so suke mu yadda Ƙur'ani. Ah, to me amfanin ka riƙe Ƙur'ani in ya ce kaza, kai kuma ka faɗi wani abu daban? Akwai ma'ana ka riƙe Ƙur'ani idan Ƙur'ani ya ce yes, kai ka ce no? In Ƙur'ani ya ce sahabbai humul mu'minuna haqqa, kai kuma ka ce sun yi ridda, me amfanin riƙe Ƙur'aninka? Ka riƙe Ƙur'ani ko baka riƙe Ƙur'ani ba? Babu shakka ba kai Ƙur'ani. Barazana ta biyu ita ce barazana ga kyawawan halaye. Kyawawan halaye su ne al'umma, yayin uwa musulmi. Duk al'ummar da ba ta da kyan hali, wannan al'umma sunanta matacciya. To 'yan Shi'a suna barazana ga kyawawan hali. Abinda zan gaya muku yanzu kun fi ni sani. Unguwar da Zakzaky yake zaune a nan birnin Zaria, ana shaye-shaye. In ɓarawo ya sata ya shiga wannan unguwar, ɗan sanda bai sai bishi kama shi ba. Ana ji ana shaye-shaye unguwar nan, ba a shiga. Sannan ana take haƙƙin mutane. A sun mai da gari guda ya zama ƙaton kurkuku, sun sa kwaɗo sun ƙulle. Wannan ita ce barazana ta biyu. Kuma mutu'a, wacce suka yi shekara da shekaru suna munafunci, suna taƙiya, suna cewa ba sa yin ta, ba sa mutu'a, daga baya tabbata suna mutu'a, kuma su da kansu sun ambata suna mutu'a, kuma sun bayyana mutu'a. Babu shakka mutu'a ɗaura yaƙi ne da kyawawan halaye, ɗaura yaƙi ne da tsarkin matan musulmi, ɗaura yaƙi ne da tarbiyyar matan musulmi, wanda matan musulmi kuma su ne uwayen al'umma. In mata suka lalace, al'umma ta lalace. Barazana ta biyu kenan, ya ku yan uwa musulmi. Barazana ta uku ita ce barazanar zaman lafiya, inda duk 'yan Shi'a suke ba a zaman lafiya. Wannan ma kun fi ni sani. Ku ne kuka san 'yan Shi'a in sun fito, idan dujalinsu ya fito, to kowa rufe shago yake tafi gida. Haka ake ko ba haka ake ba? Kowa canja hanya yake, kowa so yake ji ina titin da Zakzaky zai bi, ya kyala wannan titin ya bi wani daban, dan baya so ya haɗu da shaidani, baya so ya haɗu da fitinanne, baya so ya haɗu da dujali, baya so ya haɗu da tashin hankali. Su ne idan sun fito ake sauri a je a ebo yara a makaranta, ko da ba tashi makaranta ba. Ana yin haka jama'a ko ba a yi? Saboda haka 'yan Shi'a barazana ne ga zaman lafiya. Inda duk suke sai an yi tashin hankali. Domin me? Domin dama shine aƙidarsu, domin manufarsu shine hana musulmi walawa. Amma za ka ga suna abota da Kirista, suna abota da mabiya wasu addinai, suna ƙaunarsu, suna muwalati, suna musanyen ziyara a junansu, kai har ma suna shiga coci ma su je su taya su al'amura. Kuna ganin wannan ko ba kwa gani? Amma tsakaninsu da musulmi sai zagi. Ato wanda ya zagi sahabbai, kai in bai zage ka ba ma, ai sai kai ma Allah isa. Ai kai ma kamata ya zage ka dan a san kai dan halaliyar sahabbai ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka barazana ne ga zaman lafiya. Kuma sun shekara 40 suna faɗa da 'yan sanda, suna faɗa da sojoji, kuma suna takurawa mutanen gari. Mutanen gari barrantattu marasa laifi, kai da gidanka a hana ka sakat, za ka shiga gida sai an yi identifying naka, ka ɗauko matarka tana naƙuda a mota a tare ta, kai ta kai 'yan Shi'a garin nan kamar yadda kuka fi ni sani. Gwamna mai ci wanda yake kan kujera ya zo zai shiga wani lungu daga cikin lungunan jiharsa, zai je aikin alheri ya duba mara lafiya. Waɗannan marasa kunyan yara taɓaɓɓu suka tsare shi don neman tashin hankali kawai. Fata suka yi 'yan rakiyarsa 'yan sanda su yi harbi, in ya so harshakin ya kubuce je ya samu mata aure a gidanta. Su ba su da asara. In ba da haka ba, ta ya za a ce ka tari gwamnan da yake ci yanzu? Amma Allah ya sauƙaƙa, gwamnan nan bai biye musu ba, ya juya da baya. To sun tare manyan hafsoshin sojoji, sun tare manyan dattawa irin su Rilwanu Lukman, Allah ji kansa, tsohon ministan man fetur na Najeriya, wanda ma ina jin ya ma zama sakatare na OPEC ma, ƙungiyar mai ta duniya. Wannan dattijo ba su dubi shekarunsa ba, ba su dubi baiwar da Allah ya masa ba ta matsayi, ba su dubi yadda yake wakiltar mu ba a duniya, muna alfahari da shi.
A duniya yana zama cikin Turawa da Larabawa da China da America kowa, amma suka wulaƙanta shi kuma babu gaira babu dalili. Saboda haka waɗannan mutane 'yan tashi hankali ne, wanda duk ya ba 'ya'yansa suka bi su, babu shakka ya cuci 'ya'yansa, kuma bai ɗau amana ba, bai kuma zartar da amana ba. Amma waɗannan mutane wai ba gaba muke da su ba, abin da suka ƙudure muke gaba da shi. Don haka ne muke musu addu'a, Allah ka shirye su. Ya Allah, ka nuna musu gaskiya, ka ba su ikon bin gaskiya. Ya Allah, wanda suka yi nisa a cikinsu suke hore su,